الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي هكا السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 4 ga watan 4 Rabi'u Thani a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na biyar kenan ko 5 ga watan 7 Julai a wannan shekara ta 2000 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu Umdatul Ahkam. Kuma wannan shine darasi na 12. Za mu tashi kan babul imamati. Wannan shine darasi na 13. Za mu tashi kan babul imamati, babin da yake magana dangane da al'imama, wato limanci. Menene ladubba na liman, menene ladubba na mabiyin liman, wani hukunci ke tattare da kowane ɗaya tsakanin liman da mamudinsa. Abinda za mu karanta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da za su ja hankalinmu a kai kenan. الحديث الثاني والسبعون عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار أو يجعل الله صورته صورة حمار. Wannan shine hadisi na 72 cikin jerin hadisan wannan littafi na farko kuma cikin wannan babi. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, shin wanda ke dago kansa kafin liman ya dago baya jin tsoron an yuhawwila Allah ra'sahu ra'sa himar, Ubangiji ya juyar da kansa ya zama kan jaki, aw yaj'al Allah suratahu surata himar, ko Allah ya canja surarsa, yanayin jikinsa ya zanto yanayin jiki irin na jaki. Wato wannan hadisi a cikinsa akwai firgici ƙwarai da gaske, akwai razanarsuwa cewa mutumin da ke ɗago kai kafin liman ya ɗago, wala Allah daga sujada ko daga ruku'i, lallai ana ji masa tsoron Ubangiji ta'ala ya juyar da kansa cewa ya zama kan jaki, ko ya jirkita surarsa ya zama sura irin ta jaki, sifar jaki. Allah tsare mu. To malamai na da maganganu guda biyu kan wannan. Waɗansu suka ce abin da wannan hadisi ke nuna wa narko ne, wa'idi ne, tsorataswa ne, firgitaswa ne, cewa fa idan Ubangiji ta'ala ya ga dama, munin aikin da mutum yake yi na ɗago kai kafin liman ya ɗago, muninsa ya kai Ubangiji ya mayar da kan mutum ya zama na jaki, ko siffar jikinsa ta zanto siffar jaki. Amma bai yi hakan ba dan faɗin rahamarsa da baiwa ɗan adam dama na ya tuba, amma munin abin ya kai da Ubangiji ya so sai ya hakan da shi. Kun gane ku? Magana ta farko kenan. Magana ta biyu, waɗanda suke fassara hadisin da cewa abin da wannan ke nufi ba wai jirkita halittar mutum ba ta fuskar canja masa kai irin na jaki ko sura irin ta jaki, hadisin ba wai abin da hadisin ke nufi wato jahilci, saboda a cikin tattare da siffofin jaki akwai siffa ta balada, wato a nauyin fahimtar abu, rashin fahimta da wuri, jahilci, dolanci, wauta. Ma'ana kamar Ubangiji ta'ala yana izina ne da wannan hadisi da manzo Allah ya faɗa cewa mutanen da suke dago kai kafin liman ya dago, aikin nan da suke aiki ne na wauta, aiki ne na dabbanci, aiki ne na rashin kyautatawa. Ina fata an fahimta. To ko ta wanda dai aka ɗauki hadisin dai, wato dai baya, wato hadisin na nuna munin aiwatar da haka cikin sallah. Ana son yana daga cikin ladubba na mamu. Idan an ce ladabi ba lallai ba ne abin ya zanto mustahabi, tilas ne nan yana cikin abin da aka dole ne mamu yayi, kare dago kansa sai in liman ya dago, kada ya kai kansa sai in liman kuma ya kai, kada ya aiwatar da wani rukuni daga cikin rukunan sallah ba tare da liman ya riga shi ba. Ina fatan kun fahimta. Amma dai a ɗauki hadisin amanarsa ta farko shine yafi, dan an ɗauke shi a zahirinsa kenan ba tare da an ba shi ma'ana ta majazi ba.
Hadisi na gaba, hadisi na wato ainihin 72 kenan. Ana Abi Hurairah radiyallahu an النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به فلا تختلفوا عليه، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا لك الحمد، وإذا سجد فاسجدوا، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. Wani hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inna ma ju'ila al-imamu, sanu dai kadai amma yadda limami ya zama liman ne, li yutamma bihi, dan mutane su yi koyi da shi. Wato kenan ba dan mutane su riga shi ba shi yayi koyi da su, a sai dan ya riga su yi su su koyi da shi. Sannan kuma ba dan mutane su riƙa rige tsakaninsu da shi ba suna yi tare, a'a dole dai su yi koyi da shi, sai in yayi sannan za su yi. Shine inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, sanan dai kadai an mayar da liman a matsayin jagora cikin sallah dan mutane su yi koyi da shi. Kaga kenan ba daidai ba ne ba ka aikata wani aiki cikin sallah tare da liman, kana yi yana yi lokaci guda. Ba daidai ba ne kuma ka riga shi, dole sai dai ayyaya kenan, sai dai shi ya fara yi sannan kai. Sai manzo Allah ya fassara abin da yake nufi, fala takhtalifu alayhi, da haka kar ku saba ma liman. Fa idza kabbara fakabbiru, idan liman yayi kabbara to sai ku yi kabbara. Wa idza raka'a farka'u, idan liman yayi ruku'i to sai ku yi ruku'i. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamd, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida to ku kuma ku ce rabbana lakal hamdu. Wa idza sajada fasjudu, idan liman yayi sujuda to kuma sai ku yi sujada. Wa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'un, idan liman yayi sallah a zaune kuma gaba ɗaya sai ku yi sallah a zaune. Ina fatan muna bin jumlolin hadisin. Wato kaga wannan shi ke nuna cewa liman shine shugaba cikin sallah kenan. Wanda ba liman ba duk matsayinsa sunansa mamu, babu yanda za a yi tarayya da liman sai dai zanto bayan liman wajen aiwatar da waɗannan ayyuka da manzon Allah ya ambata. Fala takhtalifu alaihi, kada ku saba ma liman. Abin nufi kar ku saba masa ta hanyar rashin mutaba'a, so ake ku yi masa mutaba'a shine biyayya. Kada ku saba masa ta hanyar riga shi, kada ku saba masa ta hanyar yi tare da shi. Sai manzon Allah ya fassara abin dake dake, fa iza kabbara fakabbiru, wa iza raka'a farka'u, wa iza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd, ko rabbana lakal hamdu ila akhir al hadith. Ma'ana idan yayi kabbara sai ku kabbara. Kaga iza kabbara fakabbiru, faɗin nan ita take kira fa'u taqib, ma'ana za ku yi ne bayan shi yayi, kuma idan yayi din ba sai kuma kun bar wani lokaci mai tsawo ba, yana yi sai ku yi. Fa'u taqib, domin a taqib din kenan, yana yi kun tabbatar yayi sai kuma ku me sai ku yi. Yana yin sujada kun tabbatar yayi sujada, ku kuma sai ku yi sujada. Kar ku tsaya tsaye kuna ta wani karatu cewa ka faro wata sura sai ka karasa, liman kuma yana can cikin sujada tuni yana ta tasbihi, kai kuma kana tsaye kana karasa karatu. A'a, ga fa'u taqib wanda take fa'idantar da yayi abu sai kai. Ina fatan kun fahimta. To amma ƙarƙashin faɗin sa cewa idza ko da ki kafin nan fala takhtalifu alayhi, kar ku saba masa. Waɗansu daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan gaba cikin hadisin bisa cewa baya halatta mai farilla ya ce zai bi mai nafila, saboda me niyyar su ta sha bamban. Idan har mai farilla ya bi mai nafila, kaga niyyar liman din ta sha bamban da niyyar wa mamu, to kaga ya saba wa mamu kenan. Annabi kuma ya ce fala takhtalifu alaihi. Sai suka kafa hujja da wannan gaba cikin hadisin bisa cewa ba za a mai farilla wato ba zai bi mai nafila yi masa limanci ba. Ina fata an fahimta. To amma an sallama musu? Malamai ba su sallama musu ba. Suka ce kalmar fala takhtalifu alaihi ɗin nan tana magana kada ku saba masa cikin ayyuka na zahiri, Ba kada ku saba masa cikin baɗini ba. Ita niyya aiki ne na baɗini ba na zahiri ba, ko ba haka ba? Amma ayyukan da suka jibinci kabbara da ruku'i da sujada da ɗagowa daga sujada duk ayyuka ne na me? Na baɗini. To a nan gurin a na zahiri. To a nan gurin ayyukan zahiri ne ake da ikon ba za a saba wa liman ba, amma aikin baɗini ba ka da tabbas. Yanzu misali idan suka ce to ai idan kai sallar farilla shi yana nafila ka saba masa, to kadara duka farilla kuke kai da shi, idan aka ce kar ka saba masa, yanzu kana da tabbas din cewa ya riga ka yi niyya sannan kai. Kuna fahimta da kyau? An zo za a yi sallar magrib tsakaninku da liman, da liman da mamu kowa zai me? Dan inna mal amalu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Shikenan kuma dole ne a yi wa liman mutaba'a, dan inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Idan muka ɗauki wannan li yutamma bihi hatta fil bawatin, an gane ko cikin ayyuka na batini, yanzu muna da tabbas din mu da liman wa riga wani niyya? Ba ka da wannan tabbas din cewa kila liman ya riga ka, kila kai ne ka riga shi. Ina ba don kun fahimta. Dan niyya wani abu ne a ɓoye, ba ka da sanin ne liman ya kulla kafin ka kulla. Ina fatan kun fahimta. Kila wani wanda ke bin wata mazhaba daga cikin mazhabobin fiqh zai iya cewa to ai akwai malamai cikin malaman fiqh da suke cewa ita kanta niyyar sharadin ta shine ayi muqaranan ta da takbiratul ihram, wa shurutun niyyati wa shartun niyyati muqaranatuha bi takbiratul ihram. Tunda ko ana yin muqaranan ta bi takbiratul ihram, to ai ina da tabbas din cewa liman ya riga ni takbiratul ihram sannan ni na yi, to lalle ya riga ni niyya kenan. Sai mu ce wannan zance na cewa sharaɗin niyya a yi muƙarananta bi takbiratul ihram dole ne a haka, wannan ba zance ne mai ƙarfi ba, zance ne wanda yake marjuhi. Ina fata an fahimta. Dan ba wanda yake da sanin yaushe yake riga zan riga wani kullu niyya ko wani zai riga ni, ko da kuna sahu ɗaya. Domin niyya aiki ne na zuci, ba harshe ke yin sa ba. Daga lokacin da ka taso daga ƙofar gidanka ka taho masallaci, duk wanda ya tambaye ka hanya ina zaka ce me? Masallaci. Kai me? Sallah. Wace irin sallah? Ta magariba. Kai ɗaya ko da liman. Ashe duk ka gama niyya tun a hanya. Yanzu idan ka zo me rage kai? Kabbaran harama. Ina fata an fahimta. Ka riga ka gama niyya. Ta iya yiwuwa kuma ka zo nan gurin sauraron karatu ko ta harkar ka ta kawo ka bayan la'asar, ba da niyyar sallah ka zo ba. Kaga a lokacin har lokacin da ka zo nan baka niyyar sallah ba, har ana za a tayar da za a an yi kiran sallah, duk kila ba da niyyar sallah kake ba, kana dai gurin zaka tafi, kana shirin zaka tafi kafin ka buga mashin ɗinka ko ka tsaya kana jiran mota kafin ka tafi, sai ka ji kawai ana iqama. Daga lokacin sai ka ga cewa a to yanzu in na tafi gidan ba zan samu sallah ba, sai ka juyo. Daga lokacin da ka juyo ka garzayo ka taho masallaci, a lokacin ina zaka? Kaga lokacin kai me? Ka kullo niyyar ka kenan. Dan da baka da niyyar kai sallah a nan zaka tafi wani wuri. Ina fatan kuna fahimta. Abinda da nake so in ce in kai gare shi shine yiwuwar kulla niyya a zuciya, ba ni da tabbacin na riga liman ko liman ya riga ni. Don haka idan muka ɗauki hadisin fala takhtalifu alaihi cikin dukkanin al'amura, to babu wanda zai iya ba da tabbacin cewa bai saba wa liman ɗin nan ba, shi ko annabi ya ce fala takhtalifu alaihi. Ina fatan kun fahimci wannan. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma ga hadisi cikin Bukhari, Mu'az bin Jabal ya kasance na mutane sallar farilla, yana sallar isha'i tare da annabi a masallacin Annabi, kuma ya koma unguwarsu ya je ya sallar wannan isha'i din yana musulmanci. Kaga ta biyun da ya je nafila yi, dan ya riga ya ta farilla tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya je nafila yake, su kuma suna me? Suna farilla, kuma duk da haka su bi shi akan haka. Na biyu ga hadisi cikin Abu Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗaya daga cikin siffofi na salatul khawf ya yi sallah raka'a biyu tare da mamu, aka yi sallama suka tafi, sannan rabin suka zo kuma ya sake musulmancin wannan sallar. Lokacin da annabi ke sake maimaitawa shi me ke yi? Nafila yake, su ko me suke yi? Farilla. Gashi kuma annabi ya aikata haka da kansa, can ga sahabi ya aikata haka da kansa, kuma da sanin annabi, annabi bai ce abin da sahabin nan ya kuskure ba ne ba. Dan haka dai kenan ya halatta mai farilla ya bi mai nafila, kuma ya halatta mai nafila ya bi mai farilla. Kuma abin mamaki shine malaman da suke da fatawar cewa mai farilla ba zai bi mai nafila ba, sun yadda kuma mai nafila yana iya bin mai Mai farilla. Duk da haka a lokacin nan idan limamin ka farilla yake, kai kana nafila, baka saba masa ba. Duk da haka fala takhtalifu alaihi, sai a ce shi ma ya aiki a nan gurin kenan. Shine abin da Alqadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki ya faɗa, wanda ke ɗaya daga cikin malaman mazhabar Malikiya ne. Yace amma idan muka ɗauki wannan, ya ce to za mu sha wahala, domin har mai nafilan ma kenan ba zai bi mai farilla ba, dan shi ma duk zai shiga cikin waɗannan. Ina fatan kun fahimta. Da haka dai da annabi ya ce fala takhtalifu alaihi, ana magana cikin me? Ayyuka waɗanda suke na zahiri. Amma ayyukan waɗanda suke a ɓoye baka da tabbas ɗin ka saba liman ko ka riga shi ko ya riga ka yi ko kaza ko kaza ko kaza. Amma duk aiki na zahiri, kabbara, ruku'i, sujada, dagowa daga ruku'i, dagowa daga sujada, abin nan misali yin sallama, duk waɗannan ayyuka ne na me? Na zahiri. To lallai fala taktalifu alaihi, kar ku saba liman, dole sai in yayi sannan ku yi. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Domin yanzu ko da tahiya muka ɗauka, kaga tahiya bisa ga zance mafi inganci wajibi ce cikin sallah. To idan aka ce kana bin liman, idan muka ce duk har ayyukan ɓoye, ma'ana kenan kai da ma kana da tabbas in yanzu liman ya riga ka yin tahiya sannan kai daga baya, ba ka da tabbas. Kila ka riga shi farawa, kila ka riga shi ma farawa, shi ya fara daga bayanka. Kila ka riga shi karewa, shi ya kare daga bayanka. Kila ya riga ka farawa, ka fi shi saurin baki har ka kare tahiya ɗinka. Kila ya yi tahiya bai yi salatin annabi ba, kai ka yi tahiya ka yi salatin annabi ce. Kila ya yi tahiya ya yi salati gajere, tun da ruwayan salatin tana da bambanci, wani ɗan lafazan sun fi waɗansu yawa, kai ka yi da gajeren lafazi tabbatacce daga annabi, amma ka riga shi kammala, ko ba haka ba? To amma a nan gurin za mu ce fala taftalifu alaihi ya hau kanka. Ashe kenan za ku iya ɗaukan wannan a matsayin babban hujja cewa fala taftalifu alaihi ba zai zama mai ba hujja na cewa mai farilla ba zai mai nafila ba. Ina fatan kun fahimta. To wani abu da ya kamata mu ƙara fahimta cikin hadisin da manzo Allah ce wai za qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamdu. A wata riwaya rabbana wa lakal hamdu, ko wacce dai riwaya ce tabbatacciya, in ka faɗi wannan tayi rabbana lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu, wani lokacin tare da ƙarin Allahumma cikin dukkan lafuzan biyu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Wato kana da zabi har guda nawa kenan? A huɗu kenan. Dai idan ka ce Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ka kuma iya cire Allahumma ka ce rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, ya zama nawa? Hudu. Duk wanda kai ciki kuma yayi, don kowanne hadisi ya tabbatar da shi. Dan annabi ya wasa'a wa al'umma, idan kai wancan yayi, in kai wannan yayi. Alheri dai shine kama mai sunan annabi gaba ɗaya, wata rana kai wannan, wata rana kai wancan, wata rana kai wancan. Ko da azhar kai wannan, da la'asar kai wannan, da isha'i kai wannan, da magriba kai wancan. Ya dai zo cewa idan aiki guda ɗaya ya zo da siffofi daban-daban, inda mutum zai yi ɗaya yayi, amma idan mutum ya rinka nau'antawa saboda koyi da manzon Allah shikenan. Idan kuma an samu cewa a rayuwar annabi ga wanda ya fi rinjaye zuwa ya fi yin kaza sama da kaza, amma ya yi kaza li yadullu alal jawaz, to sai ka lizinci wanda annabin ya fi, kai ma wata rana kuma ka yi kaza din lidilalati alal jawaz, kuma domin ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kun bayyana da kyau. Karo na biyu, idza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamdu. Waɗansu malamai sun kafa hujja da wannan gabar bisa cewa ashe shi limami ba zai ce sami Allahu, ba zai ce wato ainihin a shi ma mu kai ba zai ce sami Allahu liman hamida ba. Wato kamar an raba aikin ne, shi liman zai ce sami Allahu liman hamida, ma mu kuma ya ce me? Rabbana lakal hamdu ko wa lakal hamdu. Wato kenan kamar shi mamu ba zai faɗi sami Allahu liman hamida ba, sai dai ce rabbana wa lakal hamdu. Shi kuma liman ba zai ce rabbana lakal hamdu ba, sai dai ce sami Allahu liman hamida. A gaskiyar al'amari shine da liman da mamu kowa zai faɗi sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. Wannan hadisi abin da yake nunawa, mujarradin abin da yake nunawa, faɗin mu rabbana wa lakal hamdu ba za mu faɗe shi ba har sai mun tabbatar liman ya ce sami Allahu liman hamida. Ina fata an fahimta. Wato kar mu faɗe shi kafin faɗarsa, lalle ne, amma baya kore mu ce sami Allahu liman hamida. Ina fata kun fahimta. Dan malaman da suka ce da mamu da liman kowa zai ce sami Allahu liman hamida, suka ce na farko dai annabi idan yana sallah yana faɗin sami Allahu liman hamida, kuma yakan ce me? Rabbana wa lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu.
Kuma annabi da kansa ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To lokacin da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kaga idan ka zo zaka yi sallah irin tasa, kai ma zaka faɗi sami Allahu liman hamida, kuma zaka faɗi me? Rabbana walakal hamd. Wa idza sajada fasjudu wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'un. Gaba ta ƙarshe cewa idan yayi sallah a zaune kuma ku yi sallah a zaune gaba ɗayan ku, ma'ana kar wanda ya saba kenan, kuma za ku yi sallah gaba ɗaya. Wannan gaba mai take nunawa? Abinda wannan gaba take nunawa shine ko da liman zai samu kansa cikin wani hali na rashin lafiya sai ya kasance ya yi sallah a zaune, matuƙar kun yarda shine liman, kuma za ku bi sallah, ku yi sallah me a zaune, ko da ku kuna da ikon me tsayuwa. Ina fatan kun fahimta. Ko da kuna da ikon tsayuwa za ku yi sallah ne a zaune. Da dama daga cikin malamai sun ba da fatawa da wannan zahirin abin da wannan hadisi ke nunawa, cewa da yana daga cikin itimam da liman idan yana sallah a zaune ma musu sallah a zaune. Kaddara ya fara sallah tsaye tare da ku, wani uzuri ya bujiro masa, jiri ya ɗauke shi kamar zai faɗi, sai ya koma ya ci gaba da sallah a zaune, kuma lokacin sai ku yi sai ku koma ku yi sallah a zaune gaba ɗaya. الحديث الرابع والسبعون عن عائشة رضي الله عنها قالت: صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بيته وهو شاك فصلى جالسا، وصلى وراءه قوم قياما، فأشار إليهم أن اجلسوا، فلما انصرف قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. Wannan hadisi an karɓo shi daga Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Aisha take cewa sallah Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi baiti. Manzon Allah ya yi sallah a gidansa wata rana, wa huwa shakin, alhalin yana fama da rashin lafiya. Shakin ma'ana yashtaki min jasadihi, yashtaki min al-marad, yana fama da rashin lafiya. Fa salla jalisan, da haka sai sallah a zaune. Wa salla wara'ahu qaumun qiyama, waɗansu mutane sun zo wajen annabi da za su bi shi, sai suka bi shi sallah a tsaye, shi yana yi a zaune. Fa ashara ilaihim, sai annabi ya musu ishara da hannu an su cewa kai ku zauna. Yayi ishara kamar da ya gansa ya fahimci a tsaye suke, sai ya haka yi ishara ku zauna. Ina fatan kun fahimta. To a nan wurin kila wani ya iya cewa to yaya annabi ya gane a tsaye suke bayan shi yana cikin sallah, waiwaya waye ko kuma ya faru? Idan annabi ya waiwaya kuma ya hana waiwaye cikin sallah. A san kwakwalwar mu ba abin da ba za ta, abin da bai kai wannan ma wani lokaci ƙwaƙwalwa ta hararo shi balle wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da Allah yake bance shi da shi, a wani lokaci yakan gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba. Allah na nuna masa abin da yake gudana a bayansa, kamar yadda yake cewa mutane su haɗa sahu domin yana ganin shaidan yana bi a tsakaninsu har zai bata musu sallah, yana yawo ka annahu bahama ko abin nan, wato ya ce shaidan yana bi ta tsakanin sahun da bai cika ba kamar tinkiya sabuwar haihuwa. To kaga annabi ba wai waye ba, menene ya faru? Allah na nuna masa abin da ke gudana a baya kamar da gani ta gaba, ba wai waɗansu idanun gare shi a baya ba. Allah na da ikon ya nuna wa annabi me ke faruwa a baya. Da haka da manzo Allah ya fahimci cewa suna sallah tsaye suna bin shi kuma a halin yana zaune, fa ashara ilaihim, sai musu ishara a nijlisu cewa me ku zauna, ya musu ishara cewa ku zauna. Falamman saraf, yayin da annabi kammala sallah, kala sai ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, sanan dai kadai an sanya muku limami ne dan ai koyi da shi. Fa idza raka'a farka'u, idan liman ya ruku'i to kuma sai ku yi ruku'i. Wa idza rafa'a farfa'u, idan ya dago daga ruku'i to sai ku dago. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd, idan ya ce sami Allahu liman hamida ku kuma ku ce rabbana walakal hamd. Wa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'un, idan yayi sallah a zaune to kuma sai ku yi sallah a zaune gaba ɗaya. Ina jin wannan hadisin ya ƙara fito da me da abun fili sosai da sosai. Wannan hadisin ya ƙara fito da abun fili cewa lalle idan liman na sallah a zaune ma za mu yi me, Za mu bi shi a zaune. Duk da cewa akwai malamai da suke ganin kamar shi wannan hadisi an shafe shi, sun yi da'awar cewa akwai hadisin da ya shafe shi, hadisin da annabi ke cewa kar wanda ya kare wa mutane limanci a zaune bayana, ma'ana kar a ce za a bi mutum yana sallah a zaune sauran suna zaune, sai dai a tashi tsaye a yi sallah ɗin ko da shi ko a zaune yake. To amma shi wannan hadisi ne da'ifi, bai inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da wani ya kawo maka shi da hadisi ne ba tabbaci ba. An gane ku? الحديث 75، حديث نسب عند بير، عن عبد الله بن يزيد الخطمي الأنصاري رضي الله عنه قال: حدثني البراء بن عازب وهو غير كذوب قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا قال سمع الله لمن حمده لم يحن أحد منا ظهره حتى يقع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ساجدا ثم نقع سجودا بعده. Wani hadisi an karɓo shi daga Abdullahi ibn Yazid al-Khatmi radiyallahu anhu قال يتي حدثني البراء بن عازب، براء بن عازب يا باني حديثي وهو غير كذوب، alhalin ba ƙarya yake ba cikin abin da ya faɗa min na hadisi. قال ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance idza qala sami Allahu liman hamida, idan ya ce sami Allahu liman hamida, lam yahni ahadun minna zahra, ba ɗaya daga cikin mu da yake lankwasar da gadon bayansa hatta yaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sajida, har sai annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya faɗi yana mai sujuda, thumma naqa'u sujudan ba'da, sannan mu ma mu faɗi muna masu sujuda ba'dahu bayan sujudarsa. An gane ku? Wani hadisi daga Yazid ibn wato Abdullah ka ibn Yazid al-Khatmi al-Ansari ya ce Bara'u ya bani hadisi wa huwa ghairu kadhub. Malamai sun yi saɓani kan wannan kalma ta cewa wa huwa ghairu kadhub. Shin Yazid Abdullah ibn Yazid al-Khatmi ne ya faɗe ta dangane da wannan sahabi al-Bara'u bin Azib, ko kuma a'a ɗaya daga cikin marwaita hadisin ne shine Abu Ishaq ya faɗi wannan kalma dangane da Abdullahi ibn Yazid al-Khatmi? Idan mun ce Abu Ishaq ne ya faɗa dangane da Abdullah ibn Yazid al-Khatmi, ma'ana ya ce wa huwa ghairu kadhub, faɗarsa cewa wa huwa ghairu kadhub kamar yana adaltar da shi cewa mutum ne adali, tunda dai ba sahabi ba ne ba, wato bisa ga faɗar waɗansu malamai, a tunda ba sahabi ba ne ba, wato kenan wannan magana tashi sai ya zanto kamar yana ba shi tabbas, yana ba da tabbas ne ga mutane cewa adali ne, ana karɓan mai ruwayarsa dan ba makareci ba ne ba. To amma idan muka ce shi Abdullahi ibn Yazid ne ya faɗi wannan kalma dangane da wa Albara ibn Azib, Bara ibn Azib sahabi ne, sahabi ko kowa ya san adali ne, adalcin sahabbai ya tabbata cikin ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zanto saboda me ya faɗi wannan kalma? Shin ya faɗi wannan kalma ne don ta zanto tazkiya, ko kuma ya faɗi wannan kalma ne don labari dangane da halinsa cewa halinsa haka yake ba makareci ba ne? To kaga nan ba ma cewa ya faɗe ta don tazkiya, dan sahabi baya jiran tazkiya daga wajen wani tabi'i. Ubangiji ta Allah ya riga ya wa sahabi tazkiya cewa mutanen kirki ne gaba ɗaya, radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Sai zanto abin da ya faɗa ɗin nan labari ne kawai, mujarradul khabar, hatta law lam yaqulhu la yadullu zalika ala annahu gair kaza wa kaza wa kaza. Wato ko da bai faɗa ba baya nuna cewa wato ba haka abin yake ba, dama ta haka abin yake, abin da ya faɗa kawai labari ne. An gane ko ba wai tazkiya bace ba. Yace Bara'u bin Azib ya bani bayani cewa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa. Yace manzon Allah ya kasance idan ya ce sami Allahu liman hamida, wato lam yahni ahadun minna zahara, ɗayan mu baya lankwasar da gadon bayansa hatta yaqa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sajida. Wato lokacin da annabi ya dago ya ce sami Allahu liman hamida, Sahabbai ma suka ɗago su ma suka yi sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, to sukan tsaya a tsaye ne har sai annabi ya tafi sujuda, ya sun tabbatar goshinsa ya je ƙasa, sannan kuma su su tafi me sujada bayansa. Ba wai daga ya ce Allahu akbar ya duka zai tafi su ma su duka kafin ya kai goshinsa suna rigegeniya su da shi ba, ba haka suke ba, har sai sun tabbatar annabi ya kai goshinsa ƙasa sannan kuma su su yi me su bi shi a baya. Duk wannan ana koyawa yadda mamu zai yi mutaba'a din liman, wato yadda mamu zai rinka bibitar ayyuka na liman. An gane ku? Hadisi na gaba, alhadisu sadis wa sab'una an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: idza ammana al-imama fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wani hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza ammana al-imam fa aminu, idan liman ya ce amin to kuma ku ce amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika, domin dukkan wanda fadar amin ɗinsa ta dace da fadar amin ɗin mala'iku, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Innam idza amana al-imamu fa aminu, in liman ya ce amin kuma ku ce amin. Wannan hadisi nassi ne karara bisa ga cewa ashe liman na faɗar amin, kuma mamu ma suna me suna faɗar amin. Kuma yana daga cikin falalar da mamu za su samu idan sun faɗa amin, amin ɗinsu ta dace da amin ɗin mala'iku, to za a gafarta musu abin da ya gabata na zunubansu. Saɓanin waɗansu malamai da suke ganin cewa shi liman ba zai ce amin ba, a da ya je wala dallin shi ya gama nashi, mamu ne za su ce amin ɗin, shi ba zai faɗa ba. A nan gashi annabi ya ce idza ammana al-imamu, in liman ya ce amin fa aminu, to kuma ku yi me ku ce amin. Wannan ya nuna ashe liman zai faɗa amin. To amma sukan yi tawilin wannan hadisin cewa ai abin da ake nufi da ammana, idza ammana ai idza qara'a mawdi'an yuqalu ba'dahu amin, idan ya faɗi wani wuri wanda daga shi za a ce amin, to ku kuma sai ku ce amin din. Kamar yadda za a ce anjada liman dakhala Najd, athama liman dakhala Tihama. A larabci akan ce anjada idan mutum ya shiga Najd, athama idan ya shiga Tihama, ammana idan ya zo wurin da ake faɗar amin ko da shi bai faɗa ba, to ku kuma sai ku ce amin. To amma haka wannan tawili ne gaskiya, ko ba haka ba? Wannan tawili ne, ya kamata mu ɗauki zahirin lafazin manzon Allah yadda yake, cewa liman zai ce amin, haka ma mu ma za su ce amin. Domin idan muka ɗauke shi kan cewa idza ammana ai idan ya je wurin da ake yin amin su ce amin, ma'ana shi ba zai faɗa ba, kaga mun ɗauki lafazi kenan bisa ga majazinsa. Asali kuma shine a ɗauki lafazi bisa ga hakika, ba a ɗaukansa a majazi sai in wani dalili karfa ya zo ya tilasta rashin ɗaukansa a hakikarsa, hatta inda alqa'ilina bil majaz. Ina fatan kun fahimta. To aka ce gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. To wani zunubai kenan, manya ko yan ƙanana, ko manya da ƙanana, ko kuma ƙanana kaɗai ko manya kaɗai? Farko dai ya kamata mu san cewa zunubai a nan gurin shine zunuban da suke tsakaninsa da Ubangiji. Amma idan mutum ya cinye bashin mutane dan ya faɗa amin amin ɗinsa ta dace mala'iku, shi kenan ya ci bilis kenan. Ko mutumin da ya saci dukiyar jama'a, ko mutumin da ya fashe da makami ya tara dukiya, sai ya zo liman ya ce amin, shi ma ya ce amin, kuma ya ci sa'a amin ɗinsa ta dace da faɗar mala'iku, shikenan gufira lahu ma taqaddama min zambi. Laifin da Ubangiji ke yafewa kai tsaye, laifin da ya shafi tsakanin ka da kai da Ubangiji saba masa kai, tsakanin ka da bayi har sai ka nemi su yafe maka da kansu ko sun ce sun yafe maka. To shikenan laifi tsakaninka da Ubangiji kuma akwai manyan laifuka kuma akwai ƙanana. To wanne ake fi yafewa? Gufira lahu ma taqaddama min zambi, duka da kaba'ir da saga'ir ko kuma saga'ir kadai?
Ni dai ban ga wani hujja kwakwara ba yanzu da zan iya ce muku saga'ir kada yake nufi banda kaba'ir. Ina fata an fahimta. Ban ga wani dalili kwakwara ba da abin nan, tunda ya ce min zambihi, zamb ɗin nan ismul jins ne, gashi an yi idafa ɗinsa zuwa ga ma'arifa, wanda wannan siga ce daga cikin sigul umum. Ina fata an fahimta. Zamb ba ismul jins ba ne ba, zambihi an yi idafa ɗinsa zuwa ga ha'ud damir, ha'ud damir ko min al ma'arif, nau'i ne daga cikin anwa'ul ma'arifa. To ismul jinsi idan an yi idafa ɗinsa zuwa ga me? Zuwa ga ma'arifa, to wannan yana nuna wato gaba ɗaya kenan, umumi ne. Kamar da Allah ce wa in ta'uddu ni'matallahi, kaga ni'ima ismul jins ne ko ba haka ba? Aka idafan zuwa ga lafzul jalala wanda a'rafa al ma'arif fi dunya kulliha. To kaga shi ma yana nuna me? Ba wai ni'ima ɗaya ba, masu tarin yawa kenan. To da haka nan gurin idan aka ce zambihi ya zama me? Zunubansa. A gaskiya ya zuwa yanzu bani da wani dalili da ya nuna mun cewa saga'ir kada yake nufi banda kaba'ir ko kaba'ir banda saga'ir. Kawai dukkan wani zunubi nasa ana sa rai ya shiga ciki, sai dai abin na gamsu shine zunubin da yake tsakaninsa da Ubangiji. Amma zunubin da yake tsakaninsa da mutane to akwai dalilai kwarara da ke nuna sai mutum ya biya, ko mutum ya biya ko ya nemi a yafe masa. In ma har ya mutu bai biya bai nemi a yafe masa ba, to ko hadisi na Bukhari kowa ya riga san shi cewa al-muflisu min ummati shine kaza wa kaza wa kaza, zai zo ranar tashin kiyama ga sallah ga zakka ga menene, amma kuma ƙarshe ta mahaza wa akala mala haza wa safaka dama haza fa yuta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi, har hasanat din su kare sai ya zo rinka ɗaukan kuma sai ya tana daura masa. To kaga kila ai ya sha fadar amin, amma kuma duk da haka gashi bai kai labari ba. Wato sai wannan ke nuna mana a ce kenan laifuka da ke tsakaninmu da bayan Allah ta hanyar cin dukiyar mutane ko zubar da abin nan ɗinsu, laifinsu ba kankani ba ne ba. Laifinsu ba kankani ba ne ba. Aiki ne ba ƙarami ba sosai da sosai. Allah shi kiyaye. Hadisi na gaba, al-hadisu sadis wa sab'un. Oh, shine muka karanta ko? Hadisi na gaba, al-hadisu sabi wa sab'un, al-hadisu sabi wa sab'un, hadisi na 77. An Abi Hurairah radiyallahu an أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف، فإن فيهم الضعيف والسقيم وذا الحاجة، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza salla ahadukum linnas, idan ɗayan ku yayi sallah wa mutane a matsayin liman, falyukhaffif, to ya sauƙaƙa sallan nan kar ta yi tsawo da yawa. Fa inna fihim ad-da'ifa, domin a cikin su akwai da'ifi, wato gajiyayye kenan ko mai rauni saboda tsufa ko wani abu makamancin haka ko rashin lafiya, saboda tsufa ko wani abu makamancin haka. Wasaqima, akwai mara lafiya, wa zal haja, akwai ma'abucin buƙata kuma. Wa idza salla ahadukum li nafsihi, idan ɗayan ku kuma zai yi sallah shi kaɗai wa kansa, falyutawwil ma sha'a, to ya tsawaita irin yadda duk ya ga dama. Wato wannan ladabi ne da ya shafi liman, cewa idan zai wa mutane sallah to lallai ne ya kasance ya sauƙaƙa, kar ya tsawaita da yawa. Amma in zai yi dan kansa to wannan sai ya tsawaita yadda ya ga dama. Hadisi na gaba na da alaka da wannan, bari mu karanta shi tukuna. الحديث الثامن والسبعون، حديثنا 78، عن أبي مسعود الأنصاري، عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: إني لا أتأخر عن صلاة الصبح من أجل فلان مما يطيل بنا. قال: فما رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم غضب في موعظة قط أشد مما غضب يومئذ. فقال: يا أيها الناس، إن منكم منفرين، فأيكم أما الناس فليوجز، فإن من ورائه الكبير والصغير وذا الحاجة. إيه؟ To ni nan gurin alkabir ya ce. To nan gurin bai kawo addaif ni dai anawa. Ina karanta nuskar da ke hannuna ne. A'a, dole sai na karanta naku.
Ina faɗa muku ku na ku haka ne, ni nawa haka ne yadda na karanta. Sai jaddada mun kuke da ƙarfi. To bari in sake karanta ku ji, in na yi kuskure sai ku gyara mu, in ya sha banda naku ku faɗi daidai din. Ya ayyuhan nasu inna minkum munaffirin fa ayyukum amma an-nasa falyujiz fa inna min wara'ihi al-kabira was-saghira wa dhal haja. Yadda nuska ta take kenan, wanda kuma nuska ta sha bamban kuma ya faɗa. To ya ayyuhan nas inna minkum munaffirin, ya ce ya ku mutane cikin ku fa akwai masu kore jama'a wajen bin jam'i. Aha. Wannan hadisi an karbo daga Abu Mas'ud al-Ansari, Allah shi kare da gare shi. Kala ya ce ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa. Fa kala ya ce inni la ata'akhkharu an salati subhi. Yace lalle ni isu da dama nukan ki zuwa sallar asubahi, nukan yi jinkiri na sallar asubahi. Ta'akhurinsa ko dai ya nuna baya zuwa ko kuma ya nuna yana zuwa amma sai ya jira liman ya daɗe yana karatu, tunda ya san limamin yana tsawaitawa, sai ya jira can sai an daɗe sosai an ɗauki rata sannan ya je ta da ya je a yi ruku'i. Zai iya ɗaukar ma'ana biyu, ma'ana biyu. Inni la ta'akharu an salati subhi, to amma an tunda harfu tadiya ne yana nuna kamar baya zuwa kenan. Inni la ta'akharu an salati subhi, nukan yi jinkiri ban je sallar asubahi ba, ina zaune min ajli fulanin saboda wani, wato limamin su kenan, mimma yutilu bina, saboda yadda yake tsawaita mana sallah. Kala da manzon sai mai ruwaito hadisi ya ce fa ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ban taba ganin annabi sallallahu da mutum Allah tabbata gare shi ba, ghadiba fi mau'izatin, yayi fushi cikin wani wa'azi da yayi qattu tunda ake, ashadda mimma ghadiba yawma idhin, sama da fushin da yayi a wannan ranar. Ban taɓa ganin annabi yayi fushi yana wa mutane wa'azi ba sama da fushin da yayi a wannan rana. Fa qala ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna minkum munaffirina, lalle cikin ku akwai masu korar jama'a fa. Fa ayyukum amman nas, duk cikin ku wanda ya limanci mutane falyujiz, to ya takaita sallarsa. Fa inna min wara'ihi al-kabira, domin mai yawa a cikin sahu ɗin da ke bin sa akwai dattijo mai yawan shekaru, shine al-kabir, wasagir da kuma yaro ƙarami, wa zal haja da kuma ma'abucin buƙata. Kila wani yana da buƙata ko yana da alkawali ko yana da wata matsala ko ya bar wani wuri da yake so ya je ya kula da shi ko dai wani abu makamancin haka cikin bukatu na larura na rayuwa. To saboda waɗannan sai mutum ya abin nan. To kaga nan gurin wannan hadisi ya nuna mana hukunci tare da bayanin illarsa. Zakar al-hukuma ma illatihi. Hukunci shine mai takaita sallah, kada mutum yayi dogon karatu. Illar da ta sa aka ce kar a yi shine mai, saboda cikin mamudan akwai mai wanda yake gajiyayye, akwai da'ifi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wato sai wannan ya nuna wannan hukunci na takaita sallah yana tare ne da samuwar wannan illar. Inda a ce kana da tabbas ɗin mamuɗinka dukkansu cikinsu babu tsoho, duk ciki ba wani mai wata buƙata, kowa ya zo in ma awa za a yi ana sallar a shirye yake ya shirya, to za mu ce duk da haka sai ka takaita? Ba dole ba ne ba, dan daga illa wadiha ba mustanbata ba ce, annabi ya nasanta illa din. Ina fata an fahimta. Wato idan mamu a shirye suke a tafi to sai a tafi, amma ba haka kuke yi da mamu ba to sai ka takaita. Ina fata an fahimta. Sai ka takaita kenan dan kar ka je ka gajiyar da su, ko akwai tsoho ko akwai kaza ko akwai kaza ko akwai kaza. Wannan kenan na farko kenan. Na biyu kuma akwai bayani da malamai ke cewa wannan bayani duk ana yin sa ne ga sallah fa ta farilla, amma qiyamul laili wanda dama al-maqsud minha tulul qiyam, dan haka ne ma Ubangiji ya ta'abirin ta da qiyam a maimakon ya faɗi kowane rukuni daga cikin rukunan sallah kaman karatu ko ruku'i ko sujada, fa abbara bil qiyam anha, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Ko ma sai ake cewa qiyamul layla kamar duk abin da ake cikin sallan tsayuwa ne, dan ana yin dogon tsayuwa.
To ita wannan babu wannan ka'idar a ciki. In an zo dama ka san ana tsawaita ka ga ba za ka iya ba, ka zauna a gida, ko ba haka ba? Ko ka je limamin ko na wanda zai bi muku sama sama da sauransu, ko ka yi a gida kai kadai, ko ka je wanda ba zai tsawaita ba. Amma ba za ka zo ba ka ce dole limami sai ya takaita bayan kuma kiyamun laili ce ake. Ina fata an fahimta. To haka shine malaman da bayani da malamai suke yi. Tunda kaga ai annabi ya magana a takaita, amma kuma tare da haka kuma shi idan ya zo kiyamul laili yana me? Yana tsawaitawa. Domin Abdullahi da Mas'ud yake cewa na bi annabi sallan nafila har saura kaɗan in yi mummunan aiki. Sai me mummunan aikin da ka so ka yi? Ta saura kaɗan in ƙyale shi in fita daga cikin sallar saboda na gaji annabi bai ruku'i ba. Kaga a annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawaita a nan gurin. Sannan kuma a cikin sallolin da ya na dare da mutane kafin daga baya ki fitowa a daren farko da na biyu da na uku, wato har waɗansu daga cikin su kamar su dogara da sanda saboda doguwar tsayuwa. Har ma mabiyan annabi suke cewa wa qad kidna an yafutana al-falah, suke cewa wato har mun ji tsoron ma kar ma abincin sahur ma ya kubuce mana, ba mu sami yin sahur ba wajen kiyamul laili kenan. Kaga ya nuna duk me aka yi dogon tsayawa, tare da cewa shi da kansa kuma ya ce a takaita, kuma ya san akwai mamu a kansa amma ya tsawaita saboda kiyamul laili ne, tunda ba dole bace ba, wanda ya ga dama ya zo, wanda ya ga dama ya bari da sauransu. Ina fata an fahimta. To wannan kenan yana nuna mana ladabin liman lalle ya takaita. Kuma a nan gurin ya kamata mu ƙara yin wani bayani. Bayanin shine takaitawa ɗin nan da aka ce a yi a cikin sallah, liman ya takaita, wato ya abin daidai ruwa daidai tsaki, ba wai takaitawa a urfin mutane ba, takaitawa yadda shari'a za ta bata sunan takaitawa. Dan kar mu zo saboda tsabagen takaitawa ko mu zo mu yi sallar haka kamar ba tare da kulawa da ita yadda ya dace ba. Ba tare kullum idan mu muna fahimtar abu ba daidai ban lokaci da aka ce a takaita shi kenan, da ka zo da ka yi kabbara kul huwallahu ahad, ka sake kabbara inna atanaka kausar, lalle wannan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma kuma abin da zai faru a nan shine ka takaita takaitawa da kila waɗansu kuma sallah za ta iya mai ta kubuce musu cikin mamu, ko ba haka ba? Alal akalla idan mutum ya bi yadda annabi ke yin sallolinsa da na jam'i da mutane, zai ga ababai da dama. Misali, yakan ɗauki sura mai aya 30 wani lokaci ya karanta ta, duk wani na ƙirga shi a matsayin takaitawa. Wani lokaci tsakanin azhar al'ada sai ya zama kamar mai al'ada ne ma, lokacin da kake ma baka san lokacin da ka faro farkon sura ka kai ƙarshe ba, saboda an saba yau da gobe, an saba, ya zama al'ada kenan. Sai ka ji babu halawa na ibada din da ake ji. To Allah mana gaban katar da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma cikin wannan hadisi za mu ƙara samun wata fa'ida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya yi fushi cikin wa'azi. Ashe mai wa'azi wani lokaci na iya ɗaukan zafi ya yi fushi, ko ba haka ba? Sai dai ba kullum ba ne batun da shi ma gashi wannan ya haddace, ya ce bai taɓa ganin annabi ya fushi cikin wa'azi mai tsanani irin wannan fushin ba. Ma'ana dai akwai hadisai da suke nuna annabi ya yi fushi wani lokacin cikin wa'azi, kamar wannan hadisin, kamar hadisin da aka zo aka ce masa cewa a wata mace ta yi sata din da aka ce yar manya ce a ƙyale ta, manzo Allah nan ma ya yi fushi. Ko da Usama ya masa magana cewa ai wance yar manya ce ya kamata a tashfa fi haddin min hududillah ya rasulullah, to nan ma annabi ya fushi kafin ya faɗa faɗan nan zai faɗa, da dai waɗansu da kuma hadisi. To abin da ke sa a yi fushi kamar da malamai ke cewa, imma dai dan saboda an wa mutum wa'azi gashi ya san abu ya yin aiki da shi, wato wannan na iya jawo a yi fushi. Ko kuma ga abu a sarari ya kamata a ce mutum tuntun ya fahimce shi a addini, amma sakaci da rashin zuwa makaranta bai sa ya fahimta ba. Duk wannan na iya sa mai wa'azi ya ɗauki fushi, ko ba haka ba? Yanzu misali ka ga ɗan shekara 60 yana tambayar ka ya za a yi alwala, ko bayan a cikin garin Maiduguri ya tashi ya girma. Inda a ƙauye ya girma kila ko uzuri da hanzari cewa mai a yana nesa da inda ilimi yake, amma yana cikin gari bai san yadda za a yi alwala ba har shekara 60. Ko ya tambaye ka da Allah akramaka Allah ya ake wankan janaba, shekara ka 60 har da jikoki baka san yadda ake wankan janaba ba, da tuntuni mai kake kenan. To kaga wannan na iya sa mutum wani lokaci mai wazi ya ɗauki mai zafi kenan. Amma abin da ya kamata tuna a ce mutum ya wuce shi a ilimi, amma sakacinsa da rashin zuwa makaranta bai sai ya fahimta ba, amma gashi mutum ya sani amma bai aiki da shi ba, duk shi ke kawo fushi wato wajen wa'azi. To ina ga sai mu takaita a nan gurin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe kuma Allah shi yafe mana.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bara a kira sallah tukuna. A kira sallah sannan yanzu muka ce al'amurra ne guda nawa? Guda biyar. Abu na farko shine me? Faqulu mithla ma yaqul. Za ku faɗi abin da liman ke faɗa. Abu na biyu shine me? As-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku shine me? Talabul wasila, su'al wasila lahu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Abu na huɗu fa shine me? Raditu billahi rabban wa bil islam dinan. To abu na biyar shine me? Addu'a. Sai mutum ya kansa addu'a. Alhamdulillah. To idan mun riƙe ba sai mu riƙa aikatawa ba kuma. Haka yanzu ana gama kiran sallah duk kuna daga hannu, ba wanda yawa annabi salati kenan ko ba. Ya kamata mu sai mu ta kwatanta ko ba haka ba ne ba. Dan ilimi na tafiya ne gaba ɗaya tare da aiki da shi. Allah mana gaman katar. Na'am, me kace?
Kamar yadda muka karanta sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wanda Malam Nasiruddin Albani wallafa, bayan mutum ya ɗauko daga rukuni yakan yi kabbara kafin ya je ya ɗaura goshinsa ƙasa. To akwai wani ɗan uwa da yake gaya mun cewa abu na biyu shine mutum sai ya ɗaura goshinsa ƙasa sannan kuma ya yi kabbara. Ya ce wannan ma akwai hadisi, yaya gaskiyan al'amari?
A ni dai ban ga wani hadisi kan wannan ba. Abinda ka faɗa wanda ka gani cikin sifatu salatin nabi ɗin nan cewa lokacin da za ka yunkura zuwa ruku da ka sujada za ka tafi da kabbara, kana mai dukawa kana yin kabbara ka kai goshinka ƙasa shine daidai.
Na'am.
Amma cewa sai ka kama kai goshinka sannan kai kabbara, to sai a ce ya kawo mana nan hadisin akwai shi. Amma mu dai ba mu gan shi ba.
Sannan kuma cikin Bulughul Maram akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bulughul Maram, a cikin sifatu salat yake cewa yukabbiru hina yahwi sajidan.
Bulugul Maram. Eh.
Shin wato mutum zai kabbara yana tare da tafiya da kabbara zai tafi
Eh, lokacin da ya tafi kabbaran dama ba daga tsayen ba ne ba, yana tsaye haka zai kabbara. Ya kabbiru hina yahwi sajidan, lokacin da yake rusunawa zuwa ga yin sujada shine zai kabbara din.
hina ya Na'am.
Eh. Na'am.
A kaifiyar amin cewa amin shi ma za ku saurara a idan Imam ya ce
Jazakallahu khair. Yana tambaya dangane da za ammana al-imamu fa aminu, sai bayan liman ya gama cewa amin ne sannan za ku ce amin. Abinda ake so ya riga ku furta alhamza din da ke cikin a din, shikenan daga baya ko kun bi shi bai karasa ba shikenan yayi. Ya riga ku furta alhamza din da ke cikin me a, to shine abin buƙata. Na'am. Bin masbuki sallah nan ma kun tambaye Malam Muhammad Sani a nan gurin, kuma sai an faɗa. Ai mun wuce rannan kun tambaye Malam Muhammad Sani a nan, ina jin ku daga lasbika a gida. Bismillah. Abin da aka faɗa nan duk bai ishe ka ba, kana na aka yi fa karatun. Ku ji tsoron Allah cikin al'amuran ku dan Allah. Aha. Hadisi na 73 me yake cewa? Idan liman bai mai ba?
Kira kira kai ba za ka yi ba.
To hadisi inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi kake nufi cewa idan liman bai yi jilsatul istiraha ba kai ba za ka yi ba? To yanzu idan liman bai yi kabaru ba ba za ka yi ba? Mu ƙara faɗaɗawa haka don mu ji daɗin ba da ansa gaba ɗaya. Yanzu misali mutum na bin liman sai zan to liman bai yi kabaru ba, kai kuma ka tabbatar sunnar annabi dai bai taɓa yin sadalu ba, za ka yi ko ba za ka yi ba? Haka ne, akwai wanda suka kafa hujja da wannan cewa idan kana bin limami matuƙar bai jilsatul istiraha ba kai ba za ka yi ba. Amma zance mafi inganci za ka iya yi, sallar ka tana nan. Don idan ma baka yi koyi da wannan limamin da ke gaban ka ba, ka yi koyi da limamin limamai din wanda ya zo da sallar gaba ɗaya, ko ba haka ba? Sallallahu alaihi wa sallam. Duk abin da yake gashi koyi ne ga annabi, ko da limamin ka na gaban ka bai ba, matuƙar kana da hadisi kansa kan annabi yake cikin sallah kai, ko da hakan ya haifar maka da jinkirin liman yana tsaye kai kana zaune din, ai zaman da kai khafif ne, zaka iya samun sa. Kila kafin ya kai aya uku cikin Fatiha ka tashi.
Yawa, babu laifi.
Malam, ka yi bayani wajen halaccin bin mai nafila ya bi mai farilla ya bi mai nafila.
Na'am. Eh, me karin bayanin da kake nema?
To akwai bayani da ka taɓa yi kwanaki dangane ga rashin halarci.
Na ce mai farilla ba zai mai nafila ba? A ba dai ni ba ne ba, baka taba jin wannan ba daga baki na.
Eh, har ka kawo, na taɓa ji malam. Har ka kawo wata kissa.
Jama'a, ina na taba faɗa cewa
Lalle eh, ka faɗa ba kuskuren ji yayi.
Har ka kawo wannan kissa cewa manzon Allah ya mana
Da dakata to, a kai za ka tsaya ka ji suna ce maka kuskuren ji kai.
Kuskuren.
Ka san dai shekara nawa yanzu ina zuwa Maiduguri da azumi? 7 ne ko nawa ne?
Takwas.
A taƙaice.
wala Allah na kawo wannan din zaka iya tuna.
To faɗi.
Ka yi bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wani lokaci sun fita bayan gari haka. Sai lokacin sallah ya haka nan sai sahabbansa suka ainihin yi sallah. To da ya zo da aka gama sai suka watsa duk suka tafi gida. Wannan tabbas ka sai kuma zan iya faɗa.
Ah, to yanzu wannan shi kenan mai farilla fila ba?
Ka ce ƙarƙashin wannan
Dakata, dakata. Shi sai na ce kuma ƙarƙashin wannan mai farilla ba zai mai nafila ba?
sai ka ce mai farilla ba zai bi mai
A'a, na tabbatar cewa ƙarya kake mu.
Muna nan ai.
Ya haƙuri in ma na kansa sa harshe dan kafewa kai da yawa.
a babu.
Abinda na kawo wannan hadisin ana magana ne kan maimaita limanci a masallaci mai imami ratibi. A nan na kawo wannan hadisin, ka je ka sake jin kaset din.
Ka kawo shi
A nan na kawo shi, amma ba maganar bin mai farilla bin mai nafila ba.
haka. Ka ce a wani lokacin ba su yi jam'i ba, kowa ya watsa ya tafi gida.
Shi ne limanci.
To me kenan?
Yawwa,
To me kenan yake nufi hadisin da na kawo shi akan haka?
akan limanci.
Mu ci gaba. Na'am. Ka rinka sauraron abu yadda yake. Kaga na tabbatar cewa yanzu idan ka je wani wuri ƙarya za ka yi mun kenan. Gashi kuma da raina ban mutu ba. Kaga dole in kare kaina. Ko ba haka ba? Muna magana ne akan mas'alan shin ya halatta dukkan masallacin da yake da limami ratibi a maimaita jam'i ko bai halatta ba? Sai muka ce an yi maganganu guda nawa? Biyu. Waɗansu na ganin ya halatta, waɗansu na ganin me? Ni na ce menene ni fahimta ta? Na ce ni a fahimta ta yi makaruhi ne. Saboda me? Saboda ga kaza ga kaza ga kaza. Annabi ya je da shi da sahabbansa waɗansu bukatu kafin su dawo a cikin garin Madina an riga an yi sallah. Da suka zo masallaci an yi sallah, bai tsaya ya ce ku zo mu maimaita ba, sai kowa ya tafi gida ya je sallarsa shi kadai, sallo furada.
Duk muna nan ai.
Abin da ya ji din shine wai
Sai dai fahimta ne bai yi ba, amma muna nan duk muna nan lokacin.
To ai shine yanzu nake ƙara jaddada masa.
Abin da ya ji shine annabi ne in dai kamar nafila ne, in kai kayi farilla ne mutum ya zo ya sallah shi kadai, kai a zaman ka na nafila za ka bi shi ne zai.
Na bai fahimci matsalar ba.
Amma muna nan.
To ya zaka ka haɗa su alaka, ya za mu kulla alaka kenan da hadisin gofir lahu ma taqaddama min zambi da in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu? Ito ai da idan mun da abin da zai sa ka nemi ƙarin bayani shine in kaga cin karo da juna, ko kuma kamar abin da hadisin ke tabbatarwa ya sha bamban da wanda aya ta tabbatar, ko saga'ir. To in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, abin da aya take cewa idan kun nisanci manyan laifukan da muka hana ku, nukaffira ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku kurakuranku. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, mu shigar da ku mashiga mai girma. In kun nisanci kaba'ira to za mu kankare muku sayyi'at. A fahimtar ka menene sayyi'at a nan? Kananan zunubai kenan. Sayyi'at na nufin ƙananan zunubai kenan gaba ɗaya, ko kuma a nan ne kaɗai ke nufin ƙananan zunubai? Domin za mu iya cin wata karo da wata ayar, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kaga nan duk sayyi'a ce, ko ba haka ba? Na Allah ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati zalika Zikira lizakiri. Yanzu za mu ɗauki sayi'at saga'ir kenan waɗanda ba su kai kaba'ir ba. Idan akwai malaman da suka ce haka, kar ka damu, duk abin da nake faɗa maka ba wai kure ka nake so in yi ba, wani hanya ne na wayarwa. Ka saba da a ce ka ce, dan wata rana za ka je kai ma kana karantarwa ka ce a ce, ka saba ko ba haka ba? Yawwa, a kaga misali idan muka ce sayyi'at shine wato saga'ir kenan, dan da ya ce nukaffir ankum sai in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atikum, za mu kankare sayi'at in kun nisanci me kaba'ir, za mu nisanci sayi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In muka ɗauki sayi'at a matsayin saga'ir, to can gashi an ce in mun nisanci kaba'ir za a shafe kaba'ir saga'ir kenan. To sai a zo a tambaye mu, ma huwa al-hadd al-fasil bain al-kaba'ir wa saga'ir? Menene kabira din, menene sagira? Kaga ta'arifin kabira din da ta'arifin sagira zance ne mai tsawon gaske. Sannan kuma nukaffir ankum sayyi'atikum, yanzu kun nisanci kaba'ira za a kankare sayyi'at. Ba lalle ne sayyi'at ne sun saga'ir ba, don idan kun nisanci kaba'ira a kankare sayyi'at, yanzu kun nisanci kaba'ira ba za ku kare ba, da kuka yi fa yana nan ko baya nan? Domin idan muka ɗauki ayar a wannan nukaffir ankum sayyi'atikum, sayyi'at shine saga'ir, abinda za ta nuna mana nukaf in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kun nisanci kaba'iran da ka hana ku nukaffir ankum sayi'atikum, saga'ir sai mu kankare su. To ai zai iya yiwa ka aikata kaba'ir, ka aikata kaba'ir, daga baya sai ka rusuna sai ka nisance su, duk da haka sai a kankare me saga'ir. Su kaba'ir din sai yanzu suna nan sai gobe kiyama. Ina fatan kun fahimta da kyau. Kaga inda rikicin yake kenan. Shi yasa akwai zantuka da dama kan wannan nukaffir ankum sayi'atikum, cewa ana nufin saga'ir ne ko ba saga'ir ba. Sannan mun ɗauka saga'ir ɗin ne, yaya za mu yi mu bambance tsakanin kabira da sagira? Wanda ni a fahimta ta zance mafi inganci wajen cewa kabira da ma'a sagira shine zancen da ke cewa la kabira ma'a tauba wala sagira ma'a al-israr. Jamil. In dai mutum ya tuba to ba wani laifi da za a ce masa kabira ne, kuma dama ya riga ya rushe kenan. In ko mutum na ci gaba da ya komin kankantarsa ya zama mai kabira kenan. Komin kankantarsa in dai mutum ya dimance shi ya zama kabira. Dan manzo Allah ya kwatanta mutane ya ce iyyakum wa muhaqqaratiz dhunub, ko ne sanci yan ƙananan zunubai. Yace matsayin yan ƙananan zunubai kamar matsayin matafiya ne suke tafiya da shugabansu su da yawa ayari guda, sai suka yada zango a wani wuri, suka nemi itacen dafa abinci babu, sai shugaban ya ce kowane mutum ya tafi ya je kawo ba abin da nake so sai kiran ice guda ɗaya ko sanda ɗaya, kan banda guda ɗaya kada ɗauko komai. Ya ce kaga wancan ya ɗauko ɗaya, wancan ya ɗauko ɗaya, wancan ya ɗauko ɗaya, da aka hada sai zo mai itace guda shim wanda suka dafa abincin su suka tafi. Ya ce to haka saga'ir suke taruwa, ɗan kankani kana ganin shi ba komai ba ne, kayi yau, ɗan kankani can kayi yau, ɗan kankani can kayi yau, sai su taru sai su zama mai kaba'ir, sai su rusawa mutum al'amuran. Wallahi da haka yana daga cikin abubuwan da nake da iskali a kansu akan wannan haddul fasil baina sagira wal kabira. Na fi yadda da yanzu da wannan zancen na cewa la kabira ta ma al istighfar wala sagira ta ma al israr. Na fi yadda da wannan zancen na haddul fasil. To dan haka gani kenan cewa nukaffir ankum sayi'atikum ya'udu ila al-mar'i nafsu, bayan ya bar kaba'ir to sagira din ya zanto ba me yake ba, ba israr yake ba, sannan ta tabbata cewa kan sagira ce har ya sa ran za a rushe ta. Amma kuma in yana istimrari akan ta to kuma ta tahawwala ila me kaba'ir, sai zanto har yanzu lam yajtanib kaba'ir ma nuhiya an hakina har yanzu. Ina fatan ka fahimta. Na'am.
Imam Ibn Qayyim ya tsawaita magana a cikin Madarijus Salikin kan wannan, amma ni san ban fahimta ba har na karanta ba.
Akan wannan matsala. Wannan yana ce mana Imam Ibn Qayyim ya tsawaita magana cikin Madarijus Salikin, ya ce amma shi bai fahimci abin sosai da sosai ba. Gaskiya na taɓa karanta wannan magana ta Ibn al-Qayyim amma lokaci mai tsawo, tun kusan shekaru 9 da suka wuce.
Da haka yanzu tasha ta ba ta iya kamo mun abin sosai da sosai. Amma maganar da kai tana da kyau, wato wannan ya nuna ana nazari kenan. Kaga irin wannan shi ke ƙarfafa mutum kwarin gwiwa. Madarijus Salikin littafi ne na Ibn al-Qayyim, baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kamar sharhi ne yayi na wani littafi da wani sufi ya rubuta, gashi nan menene Minhajus Sa'irin ko menene yayi sharhin sa. To amma kuma akwai bayanai sosai da sosai kan aqida da suluk bi sifa amma. Gaskiya littafi ne mai matuƙar kyau, duk da larabcin da ke cikin sa na da tsauri ƙwarai, larabcin da ke cikin da dan kwari kila shine, amma idan ka karanta abu baka fahimta ba, kar ka janye masa, kai ta maimaitawa, ka maimaita sau 10 ka gani. Duk maimaita da kai sai ka karu da wani abu da sama da maimaita farko. Haka ake wa littafi. Saboda ne kamar misali Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah da ma ko irin wannan da ya fitattun malaman, uslubin su ba wai karan farko da ka zo ka taba karanta littafin zaka fahimta ba, sai kana mu'amala da littafin sai yau da gobe sai kaga ka iya yaran su, saboda suna da ƙwarin uslubi, saboda yalwar ilimin da suke da shi wajen lokacin da suke rubutu. Kila mutum ya dace da wani yanayi na nishaɗi, to kowane irin abu zai iya fitowa. Wani lokacin ya shiga yaran masu falsafa falsafa, wani lokacin mantiki mantiki, wani lokacin usul da fiqh, hadisi, tafsiri. Gaskiya ba inda baya shiga, musamman Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim. Ya kamata ɗalibi da ya ga littafi an ce na Ibn al-Qayyim ne ko Ibn Taymiyyah, matuƙar tabbas nashi ne, kar ma ya tsaya ya ɓata lokaci, ya saya kawai ya kai labirari ɗinsa. Kuma da ka kai shi labirari ɗinka a wannan daren, duk yadda za a ka karance muƙaddimarsa, ko ana ha maza ha mata, ka karance muƙaddima. In ka karance muƙaddima, ita muƙaddima ita ce mabuɗin littafi, ka san akan me aka wallafa littafi. Kuma sai ka duba Farisa ɗinsa, ka ga waɗansu wurare da kila za su ja hankalinka, ka ja biro ƙarƙashin su da lambar cewa shafi na kaza zai magana kan kaza, za ka ga ababen da kake da buƙata. To in mutum ya samu dama ya karance gaba ɗayan, ko bai samu dama ba wannan wuraren haka sai ga mutum ya karu. Amma littafin Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah yana da matuƙar kyau ga ɗalibi da ya gan shi kare wata wata kawai ya saya. Ina fatan kun fahimta. Na'am. Eh? Ban ji ba. Ban ji ba, ban ji abin da kace ba. Darduma wadda take da zanen mutum? Waɗansu suka ce ba za ka yi ba? Eh. Eh, ya danganci darduman yaya take. Idan ya zanto a rataye take jikin bango wadda ake ado da ita, to annabi ya hana Aisha wannan lokacin da ta dakata an kammala mana, zan ja kan abin da kake so ai. Idan ta zanto a rataye take jikin bango, annabi ya hana Aisha wannan, amma da ya ce ta cire sai ya ce za ta iya zanen gado da ita ko me ko fulo. To kaga domin duk hoto ko da an yi fulo da shi ya wulaƙanta, wulakantar nan da ya shi yasa bai zanto ya zama sura irin wadda take ake ji mata tsoron ko hani ya zo a kanta mai tsanani ba. Ina fatan ka fahimta. Yau amma duk da haka darduma da take mai hoto bai kamata mutum ya yi sallah a kanta ba, musamman hoton dan adam, dan Allah kalli za ta ja hankalinka, ko da ganye ne zai ja hankalin mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam riga ce mai zane a jikinsa yayi sallah, ya ce gashi ta shagaltar da shi ga barin sallarsa, da yana cirewa sai ya ba da ita cewa a kaiwa mai Abu Jahm ita. Ina fatan ka fahimta. Na'am. A'a, idan kana cikin sallar nafila na ruwanka da kiran sallar ladan, ita ta kiran sallar ka kai magana wata ibadar ka. Mun faɗi wannan shekaran jiya kan cewa zaka ce zaka wa annabi salati ko ba zaka yi masa ba. Eh, na yadda. Waɗansu daga cikin malaman malikiya sun ce zaka yi masa in kana nafila. Na'am.
Akan kalla batun kiran menene a dakata sai an kare?
Ba su da wani alaka. Cewa idan mutum ana kiran sallah ya shigo masallaci sai ya dakata har sai an kare sannan ya yi nafila, ba da wani alaka. Daga shigowa sai idan ya fara nafila sa bai laifi ba. Kamar yadda muka faɗa tun rannan cewa shi ansa kiran sallah ɗin bisa zance mafi inganci mustahabbi ne, ba wacce aka yi tilas ba ne ba. Umarnin da ya zo fa qulu misla ma yaqul, umarni ne da baya fa'idantar da wajibci, saboda akwai qara'in allati sarafatu an wujubi ila al-istihbab. Abu ne mai falala mutum yayi kam.
Amma mutum bai yi ba za a ce yayi laifi ko yayi zunubi ba. Na nesa nesa waɗanda ba mu ansa musu ba, dan na kurkusan dukkan abin nan da yawa. Na'am. Wala takhtalifu alayhi. Eh. Ban ji ba. In mutum yayi kuskure ya riga liman, a idan bisa ga kuskure ya bisa ga rashin sani ba komai kansa. Misali ka dago daga sujada tsammanin ka liman ya dago, bayan ka dago sai ka ga shi yana nan, sai ka mayar da kanka, sai in ya dago sannan ka dago. Ya tabbata haka cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawaita wata sujada cikin sajadun sallarsa, sai wani daga cikin sahabbai yayi tsammanin ko wani abu ne ya faru, sai ya dago kansa. Yana dago kansa haka sai ya ga ɗaya daga cikin jikokin Annabi, imma Hassan ko Husaini, ya hau gadon bayansa, ya hau gadon bayan Annabi. To Annabi ko baya son ya dago dan kare kayar da shi, ya hau gadon bayansa yana wasa, har sai da ya gaji da wasansa ya sauka, sannan Annabi ya dago. To wannan sahabin da ya dago haka ya ga yaro a gadon bayan Annabi, sai ya sake mai da goshinsa. Da aka kammala sallah sai sahabbai suka ce mun ga ka tsawaita wata sujada sama da duk sauran sujadun sallah, me ya faru? Sai ya ce ai ɗana ne ya zo ya hau gadon bayana, fa khiftu an u'ajjilahu ko an astajilahu, sai ban so in zaburar da shi ko in firgitar da shi ba, sai ya ƙyale shi har sai da ya gama. Wannan hadisi yana cike da fa'idoji masu yawa ƙwarai da gaske. Na farko dai fa'ida ta farko, a ce idan ka ɗago kafin liman ya ɗago bisa kuskure, hukuncin ka shine sai ka me, sai ka koma. Sannan na biyu, ko babu komai a kanka, ko kabli ko ba'adi. Domin ko da a malikiya ya mun ce sahul imam ya hamiluhu ya sahul mamu ya hamiluhu al-imam illa an yakuna min naqas al-farida, kaga ba komai akan ka, ko kabli ko ba'adi duk babu. A wannan kenan. Sannan kuma abu na uku, shi kansa hadisin na nuna mana idan malami wani abu bakon abu, ɗalibai na da dama su tambaye shi meye hikimar haka. Tun daga shi annabi ma da sai ga sujada da wannan an daɗe sama da kowace, sai suka yi me, sai suka tambaya, ba kamar malaman da ba sa son ka tambaye su dan me suka yi kaza ba, ko ba haka ba. Sannan kuma na huɗu na nuna halaccin shiga yara masallaci, ba a koren yara in sun zo masallaci. Akwai hadisan da suke cewa wai jannibu sibyanakum masajidakum, ku kori yara daga masallaci. Duk hadisai ne marasa asali, ba su da tushe daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asalin yara za su zo masallaci ba za a kore su ba, sai da rinka ladabtar da su cewa ga ladabin yadda ake abin nan. Sannan in yara sun zo masallaci kuma ba a cewa sahun sa ba ne, za su iya sahu har a gaba, ko ina za su iya sahu. An gane ko? Ba a cewa sahun yara a baya ne, ba wani hadisi da ya ce sahun yara a baya ne, in dai ingantacce ne babu. Dama ma mun sha faɗa irin wani hadisan da ifai. To amma ga hadisi ana yin sahu da yara, akwai hadisi ingantacce. Ko shekaran jiya mun karanta wani. Na'am.
Akramakallah, akan ba da salam.
Za mu gani, za a zo kan sujudu sahwi cikin wannan littafin insha Allah za ka gani.
Akan sunanin rawatib ran Juma'a, akan sunanin rawatib ran Juma'a ta ya mutum zai yi?
Eh? Kamar ya sun rawati ranar juma'a.
A kai bayanin da ya shi ya zai.
Idan ka zo sallah ranar juma'a, ka zo masallaci da yalwar lokaci, wannan an bar maka ƙofa a buɗe ka yi adadin raka'ar da ka ga dama. Haka hadisin annabi ya nuna. Ba iyakance ka da raka'a biyu ko huɗu ko nawa, ko 100 ka ga dama ya halatta. Fa salla ma sha Allahu lahu an yusalli. Haka manzon Allah ya nuna a cikin hadisi, ga ƙofa ce a buɗe. Amma ta bayan juma'a idan ka je gida kuma sai ka rafa lafiya raka'a biyu. Tambayoyin ku ba za su kare ba, ku yi haƙuri haka mana kuma. In muka ce duk zan yi ta daga kai ina ta kallon kowa da kowa, ba zai yiwu ba abin. To na me? Eh, ya halatta. Idan kai baka samu azhar ba, kayi jinkiri ko na abu, ka zo masallaci ana la'asar, ya halatta ka shiga da niyyar azhar ka bi su sallah, ba komai. Idan an gama kuma sai ka tashi kai la'asar ɗinka. To sai mu takaita haka. Ku yi haƙuri, ba za su kare ba tambayoyin fa ko? Eh, ba ji ba. A to ai shine fa. Ku yi haƙuri insha Allah.
Ba dan bashi kada ya buta tunda zai na karantarwa.
Sai gobe da Allah kai mu.
To gobe muna karatu.
Assalamu alaikum.